Duniya bata taba shiga rikicewar rayuwa ba sai yanzu, kuma daga nan har yau mata kulu a rikicewar rayuwar take. Shi yasa nake faɗa, ka raba kai da kake tsinanne da wanda kuma uwar shi ta mai addu'a.
Wasu suna cewa
Mun miki 10 ta arziki, mun miki 100 ta arziki, mun miki miliyan na arziki. Kin manta daman Allah ya ce ka ji tsoron wanda ka taimakawa. To kin yi iya naki, baki san taimako na kika yi na zama wata ba. Kuma daga nan idan akan jaki za a je Adama da zan tunkari gidan kakana, wallahi in nuna na uwata, in nuna na ubana. Kuma da uwata ta mutu, na gayyato yan fim waɗanda suke so na, duka sun zo. Waɗanda Allah bai ba su ikon zuwa ba sun yi min addu'a, sun min gaisuwa. Amma ke da kuɗi aka haɗa ko, wallahi na san ba za ki tunkari garin mu ki ce wace ce da ke ba. Kin san ni, na san ki, kin san kuma ke kika faɗa. Ina jira ki ce tak in miki abin da billahi lazi a alade za ki koma gida, wallahi.
To ai a yadda labarin yake zuwan mana ma, ita asalinta zuwa suka yi a gidan yan uwanki ko gidanku cin arziki har suka zama abin da suka zama yanzu.
Na faɗa, na ƙara faɗa, kuma idan ana ganin ƙarya ne, za ku ga 'yan uwan nawa daga can garin sun yi magana, saboda abin zai taɓa su ya ɓata musu rai. Saboda wallahi a wannan dangin namu ina da albarka, ina ba kowa girmansa daidai girma. Kuma ka yadda kika fito neman kuɗi, kike jira ki yi kuɗi by force, ke kin san muna da shi tunda aka je ana yi wa matar kawuna bauta. Mu ko kuɗin gadar shi muka yi, ba kuma ƙarfin mu ba ne ya bamu, Allah ne ya ba iyayenmu. Ni yanzu kin ga duk abin da ubana ya tara, wallahi ba ruwana da shi, nawa nake nema. Kuma Allah Ubangiji, duk wanda Allah ya bashi ikon zai taimaka min, Allah ya bashi. Me kika tara? Nawa ne da ke? Gashi an sa ki a gaba. Ni na miki kara, na ce yar uwata ce ke, amma idan kin isa ki fito ki yi magana, sai in warware miki zare da abawa, ki san wace ce ni. Kuma wallahi wannan jijjiga kan da kika ga ina yi kamar bera a buta, jira nake ki ce tak, har abin da aka ɓoye sai na faɗa. Kin san kuma ko a can na miki, mijina ya miki, yan uwana sun miki, uwata mata miki. Ki fito ki ce tak, ki ga yadda magoya baya za su zo. Daman ke kina da bakin jini, daidai da gaiwa ya fi ki farin jini a wannan duniyar da muke ta wannan fim din. Ki fito ki ce tak, ina jiran ki. Aikin sanni ce yar uwar ki, ke ma yar uwata ce, amma auratayya ne ya hada kuma ya raba. Ki fito, ina jiran ki ki magana.
Kai tsaye dai tsintacciyar mage ce kenan.
Wacce ba ta mage. Ni kakana AA Duku, sannan Alhaji Musa Duku, sannan dan uwana yana tare yawa babu wanda bai san shi ba.
A Gulak ba wanda bai san shi ba. A mubi ba wanda bai san
Sannan Ahmed Ali Gulak da yake ba Good Luck shawara, dan uwana ne. Sannan dan uwan uwata sun yi gwamna. Ni ce kawai na shigo duniyar fim, kuma wallahi ni ma da sa'a na fito. Wallahi, wallahi sai kin ganni ina takara. Na gode wa Allah. Kan wani ya ce zai yi kuɗi a garin, kin sani kakana ne. Bari in ga miki, hawan Mambila aka yi, kowa ya kasa, da yake shi ma da addu'ar iyaye yayi, kuma har yanzu da akwai dukiyar. Kin sani duk wanda kika gani irin irin mu ne, mun kashe dan kwali. Wallahi mazan mu sun kashe hula, matan mu mun kashe dan kwali, mun kafa, mun tsare, babu matsiyaci a cikin mu, kaɗan ne. Kuma talakan cikin mu ma muna agaza musu saboda mu samu rufin asiri. Ina jira ki yi magana. Kin san magana ne ƙwaya uku zan yi, idan ba sai kin sha guba kin mutu ba, Allah ya tsine mun. To da ki mutu a kai ki bola, gwara ma ki kira ni mu yi magana. In kuma ba za ki iya magana ba, na gaya miki, Murja Ibrahim Kunya, Hassan Makeup, G Al'amin, G Fresh, Sadiya Haruna, sannan kuma Rashida Mai Sa'a tana ji na unguwanmu ɗaya. Waɗannan su ne maganinki a duniya, su zan kira. Bayan sun gama nasu, su biyar ɗin, idan suka gama nasu, ƙwaya ɗaya zan yi tawa, ki tarwatse ki ci gaba.
Sha ruwa, sha.